Bari ku ga yadda ƙasan Amerika ta haɗa faɗa a 1980 tsakanin ƙasan Iran da Iraki, wanda ya kwashe shekara 8 ana gwabza faɗa tsakanin Iran da Iraki. Saddam Hussein ya yi invading ɗin ƙasan Iran a 1980 da sojoji kusan 10,000, yana so ya invading Iran saboda a 1979 Iran sun yi revolution, Iran Revolutionary Guard, wanda Rouhani Ruhollah, ana kiran shi Ruhollah ko Rouhani Khomeini, wanda shine father of Iran Revolution, ya yi revolution 1979, ya kifar da gwamnatin ɗin Reza Mohammed Pahlavi wanda British suka naɗa shi. Bayan ya yi invasion ɗin ƙasan Iraki, yana so ya invading ɗin, wato ya ƙwace ƙasan Iran gaba ɗaya saboda two reason. Na farko shine yana so ya mallaki mai, akwai wani mai na Basra, akwai Basra yana nan yankin Al-Arabi, yana nan a kudancin Iran, yana so ya mallaki wannan mai ɗin. Na biyu kuma, he felt threatened, wato Saddam Hussein yana jin tsoron wannan revolution da aka yi a ƙasan Iran na 1979 wanda ya kifar da gwamnatin Reza Pahlavi Mohammed. To yana tunanin cewa akwai 'yan Shi'a a ƙasan Iraq, saboda 'yan Shi'a da suke ƙasan Iran su ma za su yi the same thing wa shi, za su iya kifar da shi. Shi ne ya ce kafin su kifar da shi, shi ma ba zai je ya kifar da gwamnatin da suka kifar, ba zai je ya kifar da gwamnatin su ya invading wannan ƙasan. To ya amfani da sojoji 2,000 zuwa 3,000 ya fara yaƙi saboda yana da kayayyakin faɗa. A lokacin ya karɓi bashi daga ƙasan Kuwait da kuma United Arab Emirates, ya karɓi bashin kusan 37 billion US dollars, ya siya makamai. Amerika ma sun taimake shi da kuɗi kusan 40 billion US dollars, sun taimake shi da makamai kusan makaman 40 billion US dollars, saboda a lokacin Amerika suna kallon ƙasan Iran as a threat, suna kallon ƙasan Iran wanda za su zama musu abun barazana, za su zama musu barazana ƙasan Iran, saboda abun da suka yi wa Reza Pahlavi Mohammed, suka kifar da gwamnatin revolution da aka yi a ƙasan Iran, ya zama barazana wa Amerika cewa wayannan mutanen za su zama barazana gare su. To su ƙasan Amerika suka yi supporting ɗin Saddam Hussein. Bayan sun yi supporting ɗin Saddam Hussein ya kifar da gwamnatin Ruhollah, that is Rouhani Khomeini, ya kifar da wannan gwamnati. To su kuma ƙasan Isra'ila a wannan lokacin ba sa shiri da Saddam Hussein, saboda suna kallon Saddam Hussein a matsayin wanda zai ja musu cikas, a matsayin wanda zai ja musu matsala, a matsayin wanda zai zo ya yi ƙarfi a Middle East, wanda da ƙarshe zai zo ya yaƙe su. Haka suke mishi kallo, haka suke mishi kallo. So a wancan lokacin ba sa shiri da ƙasan Iran, amma saboda ba sa son Saddam Hussein sai suka fara taimakon ƙasan Iran da makamai saboda su yaƙi juna, ba wai don suna son su ba, ba wai don suna abokantaka ba, a'a, saboda suna so su yaƙi ƙasan Iraq, saboda dukkansu biyu su zama suna da rauni, su yi weakening ɗin military capabilities nasu, wato su zama suna da rauni wanda in sun yi faɗa dukkansu su Isra'ila za su fi su ƙarfi. Kun ga wani strategy? America suna aiding ɗin Iraq a 1980, su ma Isra'ila suna aiding ɗin Iran, su kuma wancan Iraq. Kun ga yadda wayannan Yahudawan da Nasara suke tunani? Ina so in muku bayani ne ba don komai saboda akwai bidiyo da nake so na yi gaba, sai in kun kalli wannan bidiyo za ku fahimci me nake so in isar. Bayan ya yi invading, an kashe sojoji kusan mutane miliyan 1 suka mutu daga both side. Iraq kusan mutane kusan 500,000, a Iran mutane 500,000. Kai ya kai da sojojin ƙasan Iran sun ƙare, sun ƙare saboda an shi Saddam Hussein ya yi amfani da chemical and biological weapon, poison wanda America suka bashi. Ya amfani da chemical weapons, you understand, wanda yake ta kashe mutane, yana amfani da gas yana watsa mutane, mutane suna mutu because shi yana kashe kowa da kowa ne. To a lokacin kuma Iran sun sojojinsu ya ragu, sai suka yi amfani da yara ƙanana suka ba su key a wuyansu, suka ce wannan key ɗin shine key ɗin da zai kai su aljanna.
Suka yi convincing wannan yaran, yaran suka je war. You understand? So dukansu dai daga ƙarshe ba wanda ya yi nasara. A 1990 Saddam Hussein ana bin shi bashi saboda ya karɓi bashi, na gaya muku, ya karɓi bashi daga United Arab Emirates da kuma Kuwait wurin 37 billion US. Sai ya nemi United Arab Emirates da Kuwait su yafe mishi wannan bashin. Suka ce ba za su iya yafe wannan bashin ba saboda bashin yana da yawa, kawai ya biya su bashin su. Sai ya ji haushi, sai ya ce shi ba zai iya biyan bashin nan ba saboda yaƙi da ya yi Iran, don haka shi zai yaƙe su. Sai ya zo ya ma ce musu Albasra wani yanki ne a Kuwait, ya ce yana so ya mallaki wannan, da kuma Bibiyan da kuma Waba, wani yanki ne wanda yake da mai. Ya ce wannan yankin ma tun Usman Empire wannan yankin yana Iraq, don haka shi zai mallaki wannan yankin. You understand? Ya ce yankin su ne, shi zai zo ya suka je ce suka ce dole sai, ya ce dole sai Kuwait sun mallaka mishi wannan yankin, in ba haka ba zai yaƙe su. Sai invading nasu, sojojin ƙasan Kuwait suka kare kansu, ya fi su ƙarfi, ya ƙwace, har sarkin ƙasan Kuwait ya gudu Saudi Arabia. Bayan ya gudu a Saudi Arabia a 1991, America suka haɗa coalition, haɗaka na ƙasashe 40. A ciki akwai ƙasar Egypt da Saudi Arabia, wanda suka fi kowa ba da kuɗi a yaƙi Saddam Hussein. Saboda Saddam Hussein, su Kuwait da United Arab da kuma Larabawa sun taimake shi da kuɗi ya yaƙi ƙasan Iran, saboda Iran za su kawo expansionism, za su kawo manufansu na Shi'anism zuwa ƙasashen Larabawa saboda a ringa kifar da gwamnati. Saboda a lokacin Ruhani Khomeini ya ce ƙasashen Larabawa su tashi su kifar da gwamnatin wayannan mutanen sarakuna, su kifar da gwamnatin sarakunan nan. To irin su ƙasa Saudi Arabia, Kuwait da sauransu sun they felt threatened cewa wannan maganan fa za a iya kifar da gwamnatinsu. You understand? Shi yasa suka taimaki Saddam Hussein ya yaƙe su. Bayan sun taimake shi da kuɗi, shi kuma yanzu ya zo yana yaƙan su. Bayan su kuma sai suka haɗa kai da America a yaƙe shi, ba an yi nasara. A lokacin sai aka yi nasara a kan shi. Ku duba ku gani, Saddam Hussein shi ma azzalumi ne, saboda ya yaƙi ƙasan Iran kuma ya yaƙi Kuwait, shi ma azzalumi ne. So azzalumi baya ku ya kamata ku gane cewa shi azzalumi baya zuwa ko'ina. You understand? In dai ka yi zalunci, sai an yi amfani da wayansu sun sai gwamnatinka ya kife. Shi ma ya yi zalunci saboda ya kashe mutane 500 a Iran, kuma ya zo ya kashe mutane a Kuwait. Saboda yaƙin nan da aka yi America da coalition, haɗakanta mutane ƙasa 40, an kashe mutane kusan 500,000, kusan 250,000 aka kashe a Kuwait. So kun ga yanda kuma daga baya su American ɗin suka zo suka yaƙe shi, suka ci shi da nasara. Suka zo suka yaƙe shi, suka ci shi nasara. So abin da nake so in gaya muku a nan wurin shine wayannan ƙasashe guda biyu, Isra'ila da America, suna amfani da hankalin Larabawa suna haɗa su faɗa. To yanzu kuma sun ce za su taimaki Kurdish, wani yare ne, wani Larabawan Kurdish wanda suke minority ne a ƙasan ƙabilan Kurdish a ƙasan Iraq. Za su taimake su da makamai saboda su yaƙi ƙasan Iran. Za su taimake su da makamai su yaƙi ƙasan Iran, da kuɗi da makamai. Ka ga yadda suke amfani da shi? Iran, America ba sa yaƙi kaɗai su kaɗai, sai sun yi amfani, sai sun raba kanku. Idan sun raba kanku, sai su ba wa wayancan makamai, sai su yaƙe ku, su kuma su zo su bi ku tare su yaƙe ku, su kuma su zo su yaƙe su, saboda in sun yi ƙarfi haka suke yi. Su wato ba America ba wai tana son Saudi Arabia ba ne, ba wai tana son ƙasashen Larabawa ba ne, amma tana amfani da su ta cimma burinta. Bayan ta gama, su ɗin ma ba su tsira ba, za ta zo ta yaƙe su. So bari zan muku bidiyo na gaba sai ku gane maganan saƙon da nake son isar.